Irin ku baya tsira. In ka shuka iri baya tsira, ko kuma 'yan kaɗan daga cikinsu su ɗan tsitsiro. To akwai dalilai da dama da kan iya haifar da irin wannan. Yana iya zama tsohon iri ne wanda ya mutu, ba zai tashi ba kuma. Kwanan baya na muku magana cewa iri yana da rai. Wasu sukan ƙulla iri a leda, wannan hanyar tana kashe iri. To ƙila an yi haka nan ka ɗauko shi ka shuka, to ba yadda za a iya tsira. Yana iya yiwuwa kuma irin da aka renar da shi ne a yanayin da iri baya so, ko ƙila yanayi na tsananin zafi, ko ƙila yanayi na danshi, danshi ya kashe shi, ko wani wata cuta ta tsira a cikin shi ya mutu. Sannan yana iya zama kamar yadda na faɗa, too much abin ga temperature too high, wato tsananin zafi ɗin hakan. Sannan yana iya zama kuma danshi ya yi yawa ko kuma babu danshin. Misali, idan ka yi shuka baka ban ruwa, sai ya ɗan fara ƙila ya kumburo zai tsiro, sai ka daina ba da ruwa sai ya bushe. To kun ga babu wannan danshin, to yana iya hana shuka tsirowa. Yana iya zama kuma matsala ce ta ƙasa, maybe ƙasar bata da kyau, ƙasar bata karɓi shuka irin ba irin wannan ƙasar yake buƙata ba. Yana iya zama kuma ƙila garin ban ruwa ne, an ɗebo ruwa, shi yasa nake cewa kullum a riƙa amfani da gorar ban ruwa. To yana iya ƙila an ɗebo ruwa ne an zuba an kwara, sai ruwan ya wanke irin ya tafi da shi. Ko kuma ƙila an yi ruwan sama mai nauyi sai ya kora irin ko kuma ya nutsar da su can ƙasa sosai suka yi can cikin ƙasa. To duk irin haka matsaloli ne da ka iya hana iri tsirowa. Ko kuma ƙila cuta ce ta danshi, danshi ya yawa har irin ya ɗau kumfuna. To kun ga ba zai fito ba, wannan cutar ta riga ta kashe shi. Ko kuma babu haske. Idan babu haske, dama ita shuka tana buƙatar haske. Ya Allah hasken gwalab ne ko hasken rana ne. To idan babu wannan hasken yana hana iri tsirowa. Kun fahimta? Da fatar duk kun fahimci bayanan. Ku ci gaba da bin Gudula Farms domin dinga ganin waɗannan gardening tips ɗin. Sai an jima.